بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله الذي زكى من شاء بطاعته وخذل من شاء بارتكاب معصيته، فالقلوب تتقلب بين فضله ورحمته وعدله وحكمته. أحمده سبحانه وتعالى على عظيم نعمته، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في ربوبيته وإلهيته، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، جاء بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. محمد رسول الله. اللهم صل وسلم وعنعم وبارك وتكرم وتفضل على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. ثم أما بعد، yanwa masu sauraro da kuma kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina farin cikin sake samun damar amsa wannan gayyata a wannan gida wanda yake mai albarka na Sunna TV, da muke fata da kuma addu'a Allah sake ƙarfafa shi akan sake duba wannan maudu'i da muke kai, wanda shine akai za mu yi ta gini ko ba yaushe insha Allah Tabaraka wa ta'ala, addinu wal hayat, addini da kuma wato rayuwa. A wannan shiri da yardar Allah Tabaraka wa ta'ala, tafiyar za ta kai mu tafiya mai tsawo ƙwarai da gaske gaske. Wannan dai shimfiɗa muke yi a kan shi addinin da kuma ita rayuwar, don haka za mu ta wato shiga cikin anawinoni, ma'ana maudu'o'i take daban-daban akan abubuwan da suka shafi rayuwar al'ummar musulmi baki ɗaya, al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, don mu ga inda za mu gyara, mu ga inda muka yi tuntuɓe, da inda muka yi ƙuruntu, da yadda za mu tattaro, da inda za mu gyaggyara, da inda za mu ɗan tattoshe, da inda za mu ɗan lilliƙe, da inda za mu hanga, da inda za mu haska, da inda za mu inganta yadda wato al'amura suke. Allah Tabaraka wa ta'ala ya taimake mu. Don me yasa? Dan waɗannan ƙawayen tafiya guda biyu babu yadda za a ce wato baka cikin su matuƙar kana raye. Addini dole ne ka yi shi, ko ka yi na Allah na gaskiya, ko kuma ka yi na shaidan wanda yake na ƙarya, a irin yadda shi ma yake ya rabu daban-daban. Ga sambal mai sauƙi, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabilihi dhalikum wasaqum bihi la'allakum tattaqun. Wannan shine tafarki na sambal, ay dinullah, shari'atullah, almilla allati alaiha al-anbiya wal mursalun, tafarkoki waɗanda annabawa da manzanni wato suke kai. To alhamdulillah, a yau za mu yi ɗori ne akan inda muka kwana a mako da ya gabata, da muke tattaunawa akan ita rayuwa. Rayuwa, ita rayuwa. Mun fito da wasu tasa'ulat, tambayoyi akan ita rayuwar nan, mecece ita, mecece hakikarta, ina za mu je, ina za ta damu, ko mu ina za mu kai ta, yaya al'amura suke. Duk waɗannan alƙabaya muke ta wato tattaunawa. Mun yi tafiya mai nisa, mun yi ƙoƙarin gano bakin zaren, gano bakin zaren nan fi kitabillah, li'anna Allah Tabaraka wa ta'ala qal ma farratna fil kitabi min shay. Ba mu bar komai ba, da haka mu al'umma ce wayayya, tangaras, idan ta buɗe, wacce ta san al'amura. Ran da kaga gidadanci wurin musulmi da abubuwa wanda suke na kwakyariya, abubuwa na rashin jin daɗi, abubuwa na ci baya, abubuwa na abubuwa waɗanda suke ba masu daɗi ba, to an bar tafarkin Allah ne da wato addininsa. Don me? Li'anna al-islam dinun wa daula. Shi musulunci wato tsari ne na addini da kuma daula, ma'ana almadaniya, kama qala Ibn Khaldun, kamar da Ibn Khaldun yake faɗi Fi muqaddimatihi, wato shi addini wato daula ce ta zamantakewa akan yadda ɗan adam zai gudanar da rayuwarsa na abubuwan da yake buƙata na ci gaba da suka shafe shi. Qadiyya ko irin su wutar lantarkin ne, a'a, ko gyara wato irin gine-gine ne, ko ci gaba ne wato a rayuwa, ga sunan dai. To alhamdulillahi, sai ku taho tare da ni mu sake waiwayawa, domin an ce waiwaye adon tafiya. To in ka waiwaya ta nan kake iya gane daga ina ka taho, kuma tafiyar shin ta yi kyau. To alhamdulillahi, duk wanda yake tafiya akan tafarki wannan, afaman yamshi mukibban ala wajhihi ahda amman yamshi sawiyan ala siratin mustaqim. Wanda yake tafiya kife akan fuskarsa shine mafi shiruwa, ko wanda yake tafiya akan tafarki madaidaici? To kaga kuma al'itisamu billah, wato dogaro da ɗanfarewa akan tafarkin Allah, to nan kake samun shiriya, wa anna hadha sirati mustaqima. Ayan nan da take sake mana bayani ta cikin wato Suratul Hadid, ko kuma ayan nan take sake mana bayani akan wannan ita rayuwar duniya. Mun ce bayan mun ita wasa ce irin ta yara da wargi irin na manya, to sai Allah ya mana ƙari akan wacce muka karanta can baya ta cikin Suratul Ankabut, da ta yi magana akan kawai wato shantakewa da wargi irin na manya da kuma wasan yara. A nan sai aka yi mana ƙari. Me aka ƙara mana? Ƙadiyar ado. Mun yi bayani, wanda kusan yau ado shi yake cinye ma rayuwar mutane gaba ɗaya, ado ko ta kowane ɓangare. Da in ka dubi ma matsalan su iyaye mata, dan wato kusan manya-manyan ma'aikatu ne ko shaguna da a turanci ake ce musu boutique da ake zuwa, mace kawai a kan yanke mata farce, kai in ka zo mai yankan farce ne, insha Allah naira 20 ɗinka ta biya maka, kuma minti 10 an yi an tashi an tafi. Amma ita kawai gyaran gashi ko gyaran farce ko wanke kafa ko abin nan, abin ya kai ya kawo, balle kuma irin adonsu, balle irin abubuwa da suka shafi wannan. To ala ayyati hal, mun taɓa wannan mun wuce, mun yi qadiyya kuma ta gasa da alfahari da cewa ni ne da cewa ba ni ba ne, wanda waɗannan suna kai musu baro don me mun bar kyawawan ɗabi'u da musulunci ya karantar da mu, da kuma son yin alfahari ne da yawan 'ya'ya kaza kaza da shi sauransu. To don haka ƙadiyar ita ce kullum menene ma'auninka? In kai kana da wayo, in kina da wayo, kullum shi mu'mini shine wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗi fi hadithin sahih: alkayyisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da al-maut, wal ajizu man ittaba'a nafsuhu hawaha wa tamanna 'ala Allah al-amani. Mai hankali shine kullum wanda yake wa kansa diddigi, yake bin diddigi wa kansa. Man dana nafsahu, kullum yake yi wa kansa hisabi: mene me ban yi ba, me kamata ne, ya kamata in bi Allah, ya kamata. Wa amila lima ba'da al-maut, yake aiki kuma dan abin da zai samu bayan mutuwa. Gajiyayye shine wanda bai san zuciyarsa kuma sai buri ba tare da aiki ba. To zaka can ƙarshen wannan aya Allah tabaraka wa ta'ala ya sake bayyana mana ita rayuwar duniya. Ko ka san mecece ita? Ko kin san mecece ita? Mai daɗin ma balle wuce ba daɗin. Wamal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Jin daɗin nata ɗan kaɗan ne. Ila al-fajr. Tazawwad min ad-dunya fa innaka rahilun wa badir fa inna al-maut la budda nazilu. Na'imuka fi ad-dunya غرور وحسرة، وعيشك في الدنيا محال وباطل. ألا إنما الدنيا كمنزل راكب ينام عشيا ثم في الصبح راحل. فكم من صحيح مات من غير علة، وكم من سقيم عاش حينا من الدهر. ولو عشت 1000 ثم 2000 بعدها فلا بد من يوم تسير إلى القبر. لله در القائل. Sha kai guziri daga wannan duniya, domin kai baka sani ba Shin in dare ya rufe da duhunsa za ka kai washe gari? Kai kana da wannan tabbas ɗin? Kai guzuri daga duniya domin kai mai tafiya ne, kai gaggawa domin mutuwa ba makawa sai ta sauka. Jin daɗinka da ni'imtuwarka a wannan duniya, in kana da hankali ka fahimta, to wannan ruɗi ne, ruɗi ne da kuma da na sani ne. Kuma ci gaban rayuwarka cewa wai ba ka mutuwa, wannan korarren abu ne kuma yashashshen zance ne ma. Kai ji ka fahimta, ita rayuwar duniya kamar masaukin mahayi ne baƙo da ya gaji ya samu masauki ya ce gobe kuma za mu tafi. Shin ga wata tambaya, da Allah, sau nawa ne mutumin da lafiyarsa ƙalau bai taɓa cuta ba sai ya kwanan keso gobe a ce ya mutu? Sau nawa mutumin da yake da lafiya yake mutuwa babu wata illa? Sau nawa ne kuma wato mutumin da bai da lafiya har a gajima amma yana nan, da ma an koka mutuwa sai a ɗauka shi ne, amma shi na nan kyam. To saboda haka wannan ita rayuwar duniya kenan. Rabbuna tabaraka wa ta'ala yana faɗin duk daɗin da mutum ya ji a duniya, duk mulkin da ya more, an abin da aka yi alkawari ya zo, to bai kamar mutum bai taɓa jin wani daɗi ko wata ni'ima ba. Afara'aita in matta'nahum sinin thumma ja'ahum ma kanu yu'adun ma aghna anhum ma kanu yumatta'un. Ba ni labari mana, inda za mu ji da su daɗi wasu 'yan shekaru, sannan abin da musu alkawari ya zo musu bai amfana musu komai abin da suke amfanan nan. Umar ibn Abdul Aziz rahimahullahu tabaraka wa ta'ala, an ce yakan wato yakan zauna ya tuntuntuni wato akan wannan aya, wannan insha Allah tabaraka wa ta'ala muke ganin za mu yi ɗauri akai wasu ayoyi kuma da suke na Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Misali ma ya ba mu kacokan suratu Yunus: innama mathalul hayati dunya kama in anzalallahu minas sama'i fakhtalata bihi nabatul ard. Allah ya ba mu misalin rayuwar duniya kamar ruwa ne da ya sauko, sa'an nan ya fidda ya banya, ya banya ta yi kyau, ka ga shuka ta yi koriya, a'a wacce take da furanni ta yi furanni, amma kwana biyu in an yi girbi sai kaga kamar ba ita ce ba. Allah ya ce haka nan muke bayanin ayoyi daki daki ko mutane sa wato yi tunani su hankalta. Da haka akwai buƙatar kai hankali don ka fahimci duniyar. Can cikin suratul Kahf, wadrib lahum, Allah ya ce kama buga musu misali na rayuwar duniya din. To ita ma kamar a zubo ruwa ne daga sama, sa'an nan shuka ta fito, sa'an nan an girbe, me karmami yake kasancewa? Sai ga ya bushe, ya yi abin nan, iska tana bugansa. Saboda haka lallai lallai sai mun ƙoƙarin fahimtar ita hakikanin ita rayuwar duniya. Wasu insha Allah tabaraka wa ta'ala muke ganin nan gaba za mu yi ɗori a kanta. A takaicen taƙaice muke abin nan. Wannan tafakkurin Umar ibn Abdul Aziz kan ce: naharuka ya maghruru nawmun wa ghaflatun wa aishuka fi dunya mahalun wa batilu. Yake cewa wato kai wato yininka, wato naharuka, wato kai yininka banda bacci da rudi, hakanan daranka banda bacci babu abinda wato kake yi. Kana kuma wa tas'a ila ma sawfa takrahu ghabbahu, kadhalika fi dunya ta'ishu al-baha'im. Kai kana ta tafiya ya kana bin abin da ƙarshen shi ba zai maka kyau ba, kamar da haka dabbobi wato suke rayuwa. Allah tabaraka wa ta'ala muke roƙo fi asma'ihi al-husna wa sifatihi al-ula, tabaraka wa ta'ala, cikin kyawawan sunayensa da sifofinsa madaukaka, ya mana gamdakatar, ya mana muwafaqa, ya sa mu fahimci addini a yadda ya kamata mu fahimce shi, kuma tsakani da Allah, kuma muna masu tawalu ga Allah, sa'annan muna masu kyautata koyi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko mu fahimci ita duniya da sharrinta mu guje ta, mu fahimci hakikarta dan mu ɗauke ta yadda take, mu sanya komai inda yake, wanda shine adalci. Allah kai mu nan gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Assalamu alaikum.
To jama'a, barkanmu da dawowa a inda muke tattauna maudu'in ita rayuwa. Bayan mun wato ɗan huta, mun yi bayani akan cewa shi Abdullahi Umar ibn Abdul Aziz rahimahullahu tabaraka wa ta'ala rahmatan wasi'a, a yadda yake kallon duniya, a inda qauluhu tabaraka wa ta'ala, an ce in ya duba ayan nan ta cikin suratul Shu'ara: afara'aita in matta'nahum sinin thumma ja'ahum ma kanu yu'adun ma aghna anhum ma kanu yumatta'un. Ba ashe ba gani ba ko ba ni labari ya Annabi Muhammadu, in muka ɗan ji da su ɗan wata rayuwa 'yar wasu shekaru kaɗan, sannan abin da aka yi musu alkawari in ya zo musu, jin daɗin da suka yi nan ba zai amfana musu komai ba. Sai yakan yi tsokaci, ya yi izna, ya dubi waɗannan, sai ya yi shifta yana faɗi cikin wasu abiyat: naharuka ya maghruru sahwun wa ghaflatun wa lailuka nawmun warrada laka lazimu tusirru bima yafna wa tafrahu bil muna kama surra fi ladhati fi an-nawmi halimu وتسعى إلى ما سوف تكره غبه كذلك في الدنيا تعيش البهائم. Cewa nufinka kai abun rudi, yininka abun rudi, rafkanuwa ce da gafala, daranka kuma bacci ne, halaka kuma gashi nan tana lizimtarka. Kuma kai wato kana ta farin ciki da abin da zai ƙare, kana ta farin ciki da dogon buri, kamar wanda wato ke cikin bacci yake yin mafarkin ya shiga wani irin gida tankasashe da ni'ima da wane ne, wanda kamar ba irinsu a duk duniya gaba ɗaya. Saboda haka kamar da mai mafarki yake yi haka kake in baka fahimci yadda duniya, baka fahimci yadda duniya take ba. To kuma kana ta bi a guje abubuwan da sakamakon su ba za ka so ba. To haka dai duniya dabbobi suke rayuwa, Allah ya tsare mu. Da haka Allah tabaraka wa ta'ala yake wasafta kafirai: ربما يود الذين كفروا لو كانوا مسلمين ذرهم يأكلوا ويتمتعوا ويلههم الأمل فسوف يعلمون. Su ci ne su sha sai dogon buri, Allah ya tsare mu. Don haka rayuwa ita tana da wato manufa, Allah ya taimake mu. Don haka masu sauraro, yan uwana musulmi maza da mata, Allah ya halicci wannan rayuwar ce lihadafin samin wa ghayatin nabila. Allah ya halicci rayuwa ne don wata manufa babba tabaraka wa ta'ala. Manufar nan ita ce Allah tabaraka wa ta'ala yake so mu fahimce ta, kuma wato mu yi amfani da ita wannan manufar don mu amfana a wato rayuwarmu. Wa'annan su ne. Don haka duniyar sai da baibayin da addini ya mata sai mu batta akan haka. Domin Allah tabaraka wa ta'ala yana cewa wato inna wa'ada Allahi haqqun fala taghurrannakum alhayatud dunya wala yaghurrannakum billahi algharur. Kar ku bari rayuwar duniya ta ruɗe ku, kar ku bari mai ruɗarwa ga barin Allah a shaitan ya wato ruɗe ku. To don haka wannan wato ɓangare kenan. Kuma ana so lokacin da kake ta yaya zaka gane duniya? Ta hanyar ilimi. Ga sunan annususu shar'iyya min al-ayat al-qur'aniyya wal ahadith an-nabawiyya as-sahiha, daga al-qur'ani da hadisan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. A yau ana ta maganar ilimi, ilimi, ilimi. Kowa daga wanda ya fita daga firamare sai wanda ya wuce ya tafi sakandare sai wanda suka je jami'a masu digiri da wanda suka ɗara nan. To amma wato ilimi in ya zamanto shi manufarsa duniya ce kaɗai da zahirin duniya doranta, babu wani abu, to abin akwai damuwa ciki. Shi yasa muke kira da babban murya ga gwamnatocinmu, ƙadiyyar karantar da addini ƙadiyya ce da musulmi ba zai iya sako-sako ko yadda ita ba.
Alhamdulillahi, a da makarantunmu ko makarantun boko ɗin mutum ya yi, sai ga ya samu karantarwa mai albarka ta addini. In ya fito sai ga kamar ma ya yi makarantar addini ya fita. To amma yanzu abubuwan ana ta sakaci, ana ta watsarwa, babun ba zai mana kyau ba. Allah maɗaukin sarki ya tsare mu. Ilimi na duniya da zai nuna maka rayuwar duniya, kai ta wasu 'yan dabarbarunka, a ta kallon abubuwa cewa za a ha'inci Allah ko za a yaudare shi, wanda duk hakan ba zai yi ba. Wannan kuma shine irin wato tarkon da munafukai a addini suka faɗa kenan, wanda kuma ake tsawatar da mu kada mu yi. Yukhadi'una Allah walladhina amanu wama yakhda'una illa anfusahum wama yash'urun fi qulubihim maradun fazadahum Allahu marada. Abin ba kyau, in zaka fito sai ka yi da gaske tsakaninka da Allah. Don haka masu sauraro, a matsayinka na ɗan siyasa, shin ka cire rigar addini kayar sai ka bar siyasa kace kake ganin ita ce kaɗai? Ba ka tuna cewa matsayin da ka zauna ɗin nan, a yadda muka san dimokuraɗiyyar wannan lokacin, shekara 4 ko shekara 4 suna da yawa ne? Bal kaddara ma ka sake samun wasu hudun, mutane nawa suka yi huɗu sau biyu yau kamar ma ba su taɓa yi ba? Wannan bai isa maka abin izina da lura ba? Bai isa ba. In wadata kake cin kake da ita, shin mutane da suka yi arzikin da ya fi naka, yau ga yadda al'amarin ya kasance musu? A matsayin ki na mace, in kyau kike ji kike da shi, yau sau nawa aka yi sarauniyar kyau, yau ta tsufan, an ce ita sarauniyar kyau ce mata ce a kubar wannan magana. Don haka mu yi sannu a hankali. Allah Tabaraka wa ta'ala yana faɗi cewa ya'lamuna zahiran min alhayati dunya wa hum anil akhirati hum ghafilun. Qadiyar da har yanzu duniya rayuwarta muka kasa samun cin nasara domin doran zahirin duniyar kawai aka sani, kuma abin da aka sa a gaba kenan. An rafkana, an kau da kai gabarin wato lahira. Allah da shi kyauta. Don haka sai mun fahimce ta, ita rayuwar duniya, bal wani lokaci in babu Allah a cikinta, babu ambatonsa, babu biyayya gare shi, to ba ta da albarka, bal la'ananniya ce, a'udhu billah. Fil hadith sahih an rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ad-dunya mal'unatu mal'unun man fiha illa dhikrullahi wa ma walahu aw aliman aw muta'allima, ko aliman aw aliman aw muta'allima. Duniya la'ananniya ce, abin da ke cikin ta ma la'ananne ne, sai abin da ya shafi ambaton Allah, littafinsa, wa'azantuwa da shi, yin aiki da wannan karantarwa, ko kuma malamin da ke karantarwa tsakani da Allah, da kuma mai neman sanin ilimin tsakaninsa da Allah Tabaraka wa ta'ala. To don haka ita rayuwa dai, in ka dubi malaman falsafan Igiriƙawa ma me suke faɗi, kamar malamin nan da ya ta rubuce-rubuce a wato adabin Turawa da ake ce masa William Shakespeare, in ba a manta ba, ya ce ita duniyar ma wato kamar tudun wasan kwaikwayo ne. The world is like a stage, abin da ya faɗi kenan. Saboda haka kamar ma an ka duba a masu hikimar magana na mutanen sun ce duniya rawar 'yan mata, na gaba ne ya koma baya. To haka al'amarin wato yake. To kai gaba dai gaba dai ake so in ka fahimci ita wato wannan duniya. Ita duniya ba za karata karya ba, ba ta kai komai ba wallahi a wurin Allah in babu imani ciki. Allah Tabaraka wa ta'ala, a annabi sallallahu alaihi wasallam ya cewa fi hadithin sahih, law tazinu ad-dunya inda Allah janaha ba'udha ma saqa fiha kafiran sharbata ma. Da duniya kimar ta a wurin Allah ya kai gwargwadon firfiken sauro, to da bai ba wato kafiri kwankwaɗar ruwa ba. Saboda ita bata kai ta kawo ba. Ita duniya sai mun mata sannu a hankali. Wani malami cikin wasu abiyat na cewa hiya dunya aqallu min al-qalili wa ashiquha adallu min adh-dhalili tusimmu bi sihriha qauman wa tu'mi Fahum mutahayyiruna bila dalil. Ita dai duniyar nan ita ce mafi karanta ga dukkan wani kankanin abu, mai tsananin santa kuma shi ne mafi kaskanci ga dukkan wani kaskantaccen abu. Tana kurumtarwa da sihirinta, wasu tana makantar da su, sai su zamanto cikin ɗimuwa babu dalili. To saboda haka sai mu kula da wannan, mu gane rayuwar duniya, mu yi ta dai a hankali. In an girma a san an girma, kuma don Allah a rinka tunani. Na Imamun Nawawi rahimahullahu tabaraka wa ta'ala, a cikin mashahurin littafin nan nasa, a muqaddima wurin gabatarwa, sai yana ƙoƙarin bayyana mana yadda bayin Allah alaƙas da duniya, rayuwarta, cewa wato inna lillahi ibadan futana tallaqu ad-dunya wa khafu al-fitana nazaru fiha falamma alimu annaha laysat lihayyin watana ja'aluha lujjatan wattakhadhu salih al-a'mali fiha sufuna. Naga Allah, bayi na Allah Tabaraka wa ta'ala masu kaifin basira da hange da suka saki duniya sakin da ake yi wa mata don suna tsoron fitina. Me ake nufi? Duk abin da Allah ya hana to gwargwado suna kaucewa, ba su shantakewa da ita, sai dai abin da aka yadda a shantaku da shi na hanyar wato sanin Allah da sanin yadda za a bauta masa da ƙwarewa wurin tilawar littafinsa da sanin ma'anonin haka da tantance abin da yake ingantacce na sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, da kuma ƙoƙarin bin gane haka wurin magabata shiryayyu a salaf, wato mutanen kirki. Sun yi tsokaci cikin ta yayin da suka gane cewa gaskiya fa ba ita ce wurin rayuwa na wato kamar ƙasa da za a rayu ciki ba, sai suka sanya ta kamar ƙaton kogi, sai suka riƙi kyawun ayyuka su zamanto kamar jiragen da za su wato haye da su. To saboda haka duniya kenan, sai mai mata a hankali. Ubangiji tabaraka wa ta'ala wurare da yawa ce: qul mata'ud dunya qalilun wal akhiratu khairun liman ittaqa wa la tudlamuna fatila wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Qul mata'ud dunya ga sunan dai wurare da yawa. To saboda haka a matsayina, a matsayinka kai mai sauraro, ko a matsayinki ke mai sauraro, to me ya kamata? Yanzu bari mu yi ƙoƙarin mu rairayo tun daga farkon shirinmu na ƙoƙarin bayani akan addini da kuma wato ita duniya. Da mun gane sai mu kama addini na gaskiya, wa huwa dinul Islam alladhi shara'ahu Allah tabaraka wa ta'ala wa radiya bihi wastafahu wa ikhtarahu. Sai mu yi addini wanda Allah ya shar'anta, ya zaɓe shi, kuma ya yarda da shi, kamar da ayoyi suka zo da yawa cikin Alƙur'ani. Ita kuma duniyar ga yadda take, sai mata sannu a hankali,